Ya ambaci wannan hadisi zuwa ƙarshen sa, wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da shi, haka Imam Bukhari ma ya fitar da wani ɓangare nashi da shi da Muslim daga sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu. Hadisi ne sananne, mashahurin hadisi da aka fi sanin shi da suna hadithul musii salati, hadisin mutumin da ke ɓata sallar shi ɗin. Wani sahabi ne mai suna Khallad bin Rafi radiyallahu anhu, wanda a ƙarshe yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Fa wallahi inni la uhsinu ghayra, na rantse da Allah ni ba na ban iya wata sallah da tafi wannan." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah, ya ce ka tashi sallah, kayi kaza, kayi kaza, ka natsu, kayi kaza da sauransu. Shine har yake ce mishi da ka mutu kana irin wannan sallah, to da ka mutu ba irin sallar da Allah ya aiko ni ya ce a kake yi ba. Allah ya tsare. A shaki cikin wannan hadisi kaga shine sai dai fara yin sallah, sannan ya zo yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ankara alaihi salatu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi inkari da gyara akan sallah. Walam yunkir alaihi ta'khir as-salam alaihi sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mishi inkari akan jinkirta sallamar har sai bayan yayi sallah, ila ma ba'da salati, zuwa bayan sallah. Wa ala hadha, ƙarƙashin wannan, fa yusallu li dakhil al-masjid idha kana fihi jama'atun thalath tahiyyatun mutarattiba. Dan haka ake sunnanta wa mai shiga masallaci, idan kana fihi jama'atu, idan akwai mutane a cikin shi, thalathu tahiyyatin mutarattiba, zai yi sallama guda. Akwai ibadar sallama iri uku da zai yi. Na farko, an ya kula inda dukhulihi, ya faɗa a wajen shigan masallaci, ya ce: "Bismillahi wassalatu ala rasulillah, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik," kamar yadda ya tabbata a lafazin cikakke, ita ce addu'ar shiga masallaci. Sannan ya shiga da kafar dama. Thumma yusalli raka'atayn tahiyatul masjid, sannan ya salla raka'a biyu da ake ce ma tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Thumma yusallimu ala alqawm, sannan sai wa mutane sallama. Faslun: wa kana idza dakhala ala ahli bil-layl yusallimu tasliman la yuqidhu an-na'ima wa yusmi'u al-yaqdana, rawahu Muslim. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shigo gida cikin dare bayan mutane sun riga sun kwanta ko sun shiga cikin ɗakunansu suna niyyar bacci, to baya yin sallama da ƙarfi yadda zai ruɗa su ko ya harzuka su ko ya razana su. Yusallimu tasliman, yakan yi wata irin sallama ce, la yuqidhu na'ima, wanda bai tayar da mai bacci, wa yusmi'u al-yaqzana, amma wanda yake farke zai ji, ma'ana wanda bacci shi bai riga yayi nauyi ba da sauran abin nan farkawa tare da shi, to zai ji wannan sallama. Zakarahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a ainihin wato a cikin sahih shi ne da wancan hadisi mun ci shi a baya, dogon hadisi da na Miqdad ibn al-Aswad na shan nono. Faslu, malai ya ce ga wata gaba. Wa zakara Tirmidhi anhu alayhi salam: assalamu qabla al-kalam. Wa fi lafdhin akhar: la tad'u ahadan ila at-ta'ami hatta yusallima. Al-Imam at-Tirmidhi ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam cewa assalamu qabla al-kalam, ayi sallama kafin wata magana, kar mutum ya wata magana sai yayi sallama. Wa fi lafdin akhar, a wani lafazin kuma daban, la tad'u ahadan ila at-ta'ami hatta yusallim, kar ku yi ma wani mutum tayin abinci in ya zo ya tarar da ku kuna cin abinci, to kar ku sake kuma tayi sai in yayi sallama. Wa hadha wa in kana isnaduhu wa ma qablahu da'if. Malam Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan hadisi da shi da na kafin shi, duk da yake isnadojin su duka masu rauni ne, fal amalu alayhi, amma da su ake aiki. Babu shakka akan wannan hadisi ne masu rauni ƙwarai da gaske. Hadisi ne guda ɗaya, amma wani ya zo da dogon lafazin haka, wani kuma ya zo da shi a daban-daban. Al-Imam at-Tirmidhi, kamar da malam ya ambata, ya fitar da shi, haka al-Imam Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa, da al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani a cikin Akhbar al-Asfahani. A cikin isnadin wannan hadisi akwai mutane guda biyu masu rauni ƙwarai da gaske. Na farkon su shine akwai Ambasa ibn Abdurrahman da kuma Sa mai suna Muhammad ibn Zazan, Muhammad ibn Zazan. Wancan Ambasa ibn Abdurrahman matruki ne, shi kuma Muhammad ibn Zazan, Abu Hatim ya tuhume shi da cewa makaryaci ne. Da haka hadisi ne wanda yake a cikin Albani a cikin Ad-Da'ifa ya hukunta cewa hadisi ne mawdu'i a lamba ta 1736. Haka kuma Ibn Jawzi shi ma ya hukunta shi a matsayin hadisin ƙarya. Haka malam mai littafin Tazkiratul Mawdu'at. Haka hadisi ne mai rauni sosai, mawdu'i ko kuma kada an yakuna mawdu'a. Amma kuma haka ake aiki da wannan ka'ida ta sallama kafin wata magana. Musamman wannan gaba ta farko ita tana da shawahi cewa assalamu alal kalam, za mu zo mu ji shahidi da zai gaskata ta. Wa qad rawa Abu Ahmad bi isnadin hasan ahsana minhu min hadith Abd al-Aziz ibn Abi Warrad an Nafi' an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Har ila yau Ibn Adi al-Jurjani ya rawaito da shi da al-Imam Tabarani da Ibn Abi Hatim a cikin Al-Ilal, dukkaninsu suka ruwaito. Haka Ibn Sunni shi ma ya ruwaito da wani lafazi daban, duk da yake nashi na Ibn Sunni ba irin wannan ba ne, dan shi nashi ya tabbata da lafazin man ba da bil kalami qabla salami fala tujibuhu. Na Ibn Sunni wannan ya tabbata, amma wannan da ake magana a nan, duk da ya ce isnadin shi ahsana ne, ya kamata, bai kamata a yi muƙarar shi da wancan ba, dan shi tabbatacce ne, wannan isnadi ne tabbatacce. Na ya ce daga Abdullahi dan Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce assalamu qabla su'al, ay sallama kafin duk wata tambaya. Faman bada'akum bis su'ali qabla as-salam, wanda ya fara muku da tambaya kafin sallama. A lafazin Ibn Sunni, man bada'a bil kalami qabla su'ali, wanda ya fara bil kalami qabla salami, wanda ya fara da magana ko wanda ya fara da tambaya, kamar mutum ya zo tare da kuna zaune yana tambayan wani mutum ko wani wuri ko wani kwatance, ko yana neman wani abu da zai siya kuma makamancin haka, kawai ya ce da Allah ina zan samu manja, sai ku yi kawo ba ku ji shi, fala tujibu, kar ku amsa mishi. To shine magana da muke yi, idan yanayi ne wanda za a iya koya mashi tarbiyya, ko kamar yaro ne ko wanda yake ana ganin za a iya gaya mai yaji, sai a ce mishi kaza ake, ka fara yin sallama ko wani abu makamancin haka, sai ya zama an koyar da shi kenan. Wannan riwaya ita ta tabbata kamar yadda Sheikh Al-Albani ya inganta ta a cikin As-Sahiha lamba ta 816. Wa yudhkaru anhu annahu kana la ya'zanu liman lam yabda bis-salam. Ana ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama cewa la ya'zanu, baya ba da izinin shigowa, liman lam yabda bis-salam, ga mutumin da bai fara da sallama. Wa yadhkaru anhu, aka ce ya ce la ta'zanu liman lam yabda bis-salam, kar ku ba da izini ga wanda bai yi sallama bai shigo gidan. Al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani ya fitar da wannan a cikin Akhbar Asbahan daga sahabi Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, sai dai isnadin yana da wani mutum wanda yake majhuli, amma yana da shawahid kamar wajen Abu Ya'la al-Farra cikin musnadinsa da littafin Al-Mu'jam al-Awsat na Imam Abu Qasim al-Tabarani suka ruwaito da isnadi wanda yake yafi wancan galbi-galbi. Haka Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi As-Sunan al-Kubra da Imam Diyauddin a cikin Al-Mukhtar. Sheikh Al-Albani ya karfafi wannan riwaya, tabbatar da cewa tana da hanyoyi da suke inganta ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni akan kada a yi ma mutumin da bai fara sallama ba, kar a mishi izini ya shigo cikin gida. Wa ajwadu minha ma rawahu Tirmidhi an Kalada ibn Hanbal anna Safwan ibn Umayyah ba'athahu bi labanin wa labanin wa jidayatin wa ghabisa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Safwan ibn Umayya radiyallahu Ta kenan wannan ya aika wa da manzo Allah sallallahu alaihi da kyauta bi labanin, ya aika mashi da nono. Wal laba'in, shi ma laba'in nono ne, amma bambancin laban da laba shine labanin shine nono gama gari wanda aka yi processing din shi, aka tace ko aka dafa ko aka sa mashi, aka yi culture din shi ya zama abin nan, an riga an sa mashi yanayi wanda ba haka ya fito ba. To ko aka ce laba'in shine nono idan a jikin mutum, a wajen mace. Laba shine suke ce ma cholesterol, wanda ake tatsa a jikin mace da zarar ta haihu, wanda za ka al'ada wasu zubar da shi yake. Duk likitoci suna cewa wannan kuskure ne, wallahu a'lam, saɓani da tsakanin su da Hausawa. Idan aka yi haihuwa, kafin a fara ba jinjiri nono sai an tatsa wani mai yala yala haka, an zubar da shi. Su 'yan asibiti suna cewa wannan yana da muhimmanci, shine laba'un. Idan abun saniya ne ko kora kuma ko dabba akuya, shine wanda aka tatsa da safe kafin ɗanta ya sha, kafin jaririnta ya sha nonon, to sai a tatsa. Akwai da ake tara shi a tatse ba tare da jaririn ya sha wannan ba. To shi ma yana da nagarta, ana yin amfani da shi wajen giza, wajen abinci da kuma haɗa wasu magunguna musamman na saniya. Shi ake ce ma labai, yana da nagarta sosai. Wa jidayati, da kuma jidaya shine wato nama na ƴan barewa, ƴan ƙaramar barewa, kamar da za a ce ƴan ƙaramar akuya, mai suna ta ƴar akuya ke ko? To jidaya an ce ba, amma ƙarama namanta. Wa gabis, da gabis jam'u ne na lafazin durbus. Durbus shine kamar yadda kuka ce kukumba, ina fata mun gane. Kukumba shi ake ce ma dagabis da yawa kenan, ko kuma guda ɗaya dagbus. Shi kuma wancan jidaya shi ma jam'i ne na ainihin wato jida, jida, to da yawa sai a ce jidayatu. To yi ka bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan abubuwa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zuwa ga manzon Allah, wa nabi sallallahu alaihi wasallam bi a'la wadi, manzo Allah yana can nesa cikin bin nan, cikin fili. Qala, mai ba da labari ya ce, fa dakhaltu alaihi wa lam usalli, da na zo sai na shiga ba tare da na yi sallama ba, wa lam asta'dhin, ban nemi izini ba. Fa qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, irji, ka koma, fa qul, ka ce assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum, amince tabbata a gare ku, a adkhul, zan iya shigowa? Kaga wannan shine tarbiyyar gidan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mishi cewa ya fita ya yi sallama sannan ya nemi izini. Wannan musamman yana da muhimmanci a koya wa yara wajen shiga ɗakuna da gidaje da ofisoshi da sauran wurare, ɗalibai da sauran kowa da mata, a koya musu mutum zai shiga waje ya sallama sannan ya ce in shigo, sannan an ba shi izini ya shigo. Qala at-Tirmidhi ne kawo hadisi ke cewa hadha hadithun hasanun gharib, wannan hadisi ne hasan kuma gharib, hadisi ne wanda yake tabbatacce. Sheikhul Albani ya takhrijin sa a cikin Sahiha lamba ta 800 da lamba 17, tare suke da wancan a cikin takhrijat da Sheikhul Albani ya musu rahimahullah. Bayan al-Imam at-Tirmidhi, al-Imam Ahmad ma ya fitar da shi, haka al-Imam Abu Dawud radiyallahu rahimahullah ajma'in. Malam ya ce wa kana idza ata baba qaumin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo ƙofar gidan mutane, lam yastaqbil al-baba min tilqa'i wajhi, baya tsayawa ya fuskanci ƙofa kamar yadda nake fuskantar kuɗin haka, ya sa ƙofa a gaba kamar yadda yan sanda suke tara ko ina saboda ka fito ga gurgu. Walakin min rukunihi al-ayman aw al-aysar, sai tsaya ko ta gefen dama, gefen wato frame ɗin ƙofar na dama ko na hagu, ya zama ƙofar bai sa ta a gaba, ya ɗan tsaya a gefe haka, inda ko da ka fito za ka iya fitowa ba tare da ka tar da shi a tsaye haka ya tare. Don wannan yana iya abin nan sa mutum tunanin akwai matsala. Ka fito ka ga mutum ba keke haka ya tsaya a ƙofa, ya yi attention irin na jami'an tsaro, ya tare ƙofa ko ya tare ƙofar da ƙirjin shi, Kaga dole gaban ka zai faɗi, ko lafiya, amma mutum ya ɗan tsaya a gefe kaɗan haka ya fi nasuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya a ɗan gefe kaɗan, fa yaqulu: "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Yakan yi sallama kafa ɗaya, kafa biyu, har zuwa ta uku. Idan ba a amsa mai ta uku ba, shikenan. Wannan hadisi ne tabbatacce, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi da isnadi hasan daga sahabi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Fasl, malam ya ce ga wata gaba: wa kana yusallimu bi nafsihi ala man yuwajibu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallamar da kan shi ga mutumin da suka gamu. Wa yuhammilu salama liman yuridu salama alaihi min al-ghaibin, kuma yakan ba da saƙon sallama, ya ce in an je a ce wani ina mashi sallama, ya ba da saƙon zuwa ga mutum. Kamar yadda ya tabbata a cikin riwayar al-Imam Muslim, wanda Anas dan Malik ya ba da labarin cewa wani matashin yaro daga cikin Larabawan Madina, Aslam, ya zo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so in je jihadi amma ba ni da komai. Sai manzo Allah ya ce mishi ka tafi gun wani, shi ya riga ya gama shiri amma kuma sai ya kama rashin lafiya, ka je ka ce ina gaishe shi, sannan kuma ya baka duka abin da ya shirya. Ya je same shi a kwance, ya ce mishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gaishe ka, ya karawa alaihi salam, kuma ya ce ka bani shirin da kai na yaƙin tafi da shi. Ya kira matar shi, shi wannan mara lafiya, ya ce ki baiwa wannan matashi duka shirin da na yi, kar ki rage komai. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim. Wa yatahammalu salama liman yuballighuhu ilayhi, kuma yakan karɓi sallama idan aka ce wane ya ce yana maka sallama ko yana gaishe ka, yakan amsa ya farin ciki. Kama tahammala salama min Allah azza wa jalla ala siddiqatin nisa'i Khadijah bint Khuwailid radiyallahu anha. Wato yakan karɓi sallama shi ma ya kai ma, kamar yadda ya karɓi sallama daga Allah subhanahu wataala zuwa ga siddiqiya cikin mata, Khadijatu bint Khuwailid, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. Lamma qala lahu Jibril, yayin da Jibril yake cewa hadhihi Khadija qad atatka bi ta'am, ga Khadija nan ta zo za ta shigo maka da abinci. Suna tare da Jibril alaihi salam a cikin ɗaki. Sai Khadija radiyallahu anha ta fuskanto ɗakin za ta kawo mai gidanta sallallahu alaihi wasallam abinci. Sai Jibril yake ce mashi to ga wancan za ta shigo da abinci ɗakin, faqra alaiha assalamu min rabbiha, in ta zo ka ce Allah ubangijinta ya nemi mata sallama, wa minni, kuma ni ma Jibrilu ka ce ni ma ina mata sallama, wa bashira bi baitin fil janna, sannan kai mata bishara da wani gida na musamman a aljanna, mai daga wata riwaya gida aljanna wanda babu hayaniya a cikinsa, laysa fihi sakhar, radiyallahu anha wa ardaha. Wannan babban mata kenan, mafi alkhairin mata a cikin wannan al'umma, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa khairu nisa'iha Maryam wa khairu nisa'iha Khadija. Mafi alherin matanta, matan al'ummata Maryam, a cikin al'ummata Banu Isra'ila, to Maryam ta fi kowace alkhairi. Sai kuma ya ƙara cewa khairu nisa'iha, ay khairu nisa'i ummatiha, ita Khadija, mafi alherin matan al'ummar da Khadija ke ciki ita Khadija. Shine wannan al'umma tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama, to Khadija ita ce mace mafi alkhairi a ciki, radiyallahu anha. Sannan yake cewa kuma falalan Aisha akan sauran mata kamar falalan atharid akan sauran abinci. Atharid wani abinci ne wanda yake gama gari Larabawa kowa na iya samun shi, wato ɗaukakarta akan sauran mata kamar ɗaukakan wannan abincin akan sauran abinci ta fuskar yiwuwar samuwar shi a ko'ina, wato falalarta ta kai ko'ina, shine wajen kwatancin da aka Hadiza tana sama da Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Sannan Aisha ita kuma tana sama da dukkan sauran mata radiyallahu anhunna ajma'in. To a shahid shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi gaisuwar daga Jibrilu, saƙon Jibrilu shi kanshi da kuma saƙon Allah subhanahu wataala. Wannan mata ta samu daraja, radiyallahu anha. Wa qala lis-siddiqati.
Bint Siddiq Aisha radiyallahu anha. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Siddiqa ta biyu, ita ce Aisha radiyallahu anha, ya ce da ita: hadha Jibrilu yaqra'u alayki salam, ga Jibrilu nan yana gaishe ki. Fa qalat, tace: wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan hadisi mun karanta shi a baya da mutuna daga cikin Sahih Bukhari ko. Yara mala nara, tace ai shi Annabi alaihi salatu wasallam yana ganin abin da mu ba ma gani, mu sauran mutane. Wannan ma hadisin al-Imam Bukhari da Muslim ne ya fitar da shi. Anan ma gashi, wato ya karɓo sallama daga gun Jibrilu, ya bayar da ita ga Aisha, ita ma kuma ta ba da amsar sallama. Da haka babu laifi kenan irin yadda za a ce ka gaida wani ko ka gaida su wani, ko in ka je ka gaida mutan gida, ko kuma in ka je din ka faɗa musu cewa ana gaishe su. Kar ka ce kawai gida zai ji, kuma ka je gidan bai ji ba, baka yi wafa'i da ahadin. Galibi in muka karɓi da wannan gaisuwa ba ma kai labarin ta ko, to ba daidai ba ne a dinga faɗa da a ce da wani da wani, ko su wani sun ce a gaishe ku, ko suna gaishe ku, ko suna yabawa da kaza, ko suna duk irin lafazin da suka faɗa, ka tabbatar ka isar da wannan saƙon. Kuma ala rasulun illa al-balagh, wanda ke kanka shine ka isar. Faslun: wa kana hadiyuhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama intiha as-salam ila wa barakatuh. Ya kasance shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama shine tikewa da lafazin sallama zuwa ga lafazin wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shine lafazi mafi cika. Fa zakara an-Nasa'i anhu anna rajulan jaa fa qala. Al-Imam Abu Abdurrahman an-Nasa'i ya ba da labarin cewa wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala: assalamu alaikum. Faradda alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala: asharatu. Mutum ya ce: assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Sai manzo Allah ya ce mishi: wa alaikum assalam. Mutumin ne ya samu ya zauna, sai manzo Allah ya ce: asharatu, ya samu lada 10. Thumma jalasa, mutumin ya zauna. Thumma ja'a akhar fa qala: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya zo ce: aminci ya tabbata a gare ku da rahmar Allah. Faradda alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai shi mishi, wa qala, ya ce: 20, wannan ya samu lada 20. Thumma jalasa wa ja'a akhar, sannan ya sake zama, wani ma ya zo, fa qala, ya ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare ku da rahama da kuma albarkarsa. Faradda alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa qala: 30. Manzo Allah ya mai shi mishi ya ce: 30. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi min hadisi Imran bin Husayn wa Hasan. Al-Imam Abu al-Imam an-Nasa'i, Abu Abdurrahman rahimahullah, ya rawaito wannan hadisi. Haka al-Imam at-Tirmidhi shi ma ya rawaito, Abu Dawud ma ya rawaito, da al-Imam Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad ta hanyar sahabi Abu Imran bin Husayn, amma riwayar Bukhari ta hanyar Abu Hurairah ne daga cikin littafin al-Adab al-Mufrad din, riwaya ce tabbatacciya sahihiya insha Allah. Wannan yana nuni zuwa ga mai sallaman zai iya takaituwa akan assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amma mai amsawa bai takaituwa akan ƙasa da abin da aka gaishe shi. In ba zai iya ƙarawa ba, sai dai mai da irinta, saboda zahirin Qur'ani da ke cewa: idza huyitu bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, sai dai ku mai da mafi kyau ko kuma ku mai da irinta, amma ba za ku mai da ƙasa da ita ba. Da haka mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, ba daidai ba ne ka ce mishi wa alaikum assalam kawai, sai ka ƙara da wa rahmatullah ko kuma har da wa barakatuh. Ina fata kun gane. Wa zakarahu Abu Dawud min hadisi Mu'adh bin Anas wa zada fi: thumma ata akhar fa qala: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh maghfiratuhu, fa qala: arba'un. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito ta hanyar Mu'adh ibn Anas al-Juhani kenan, wani sahabi ne wanda yake shahararren sahabi, yana da riwaya cikin Sunan Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Wa zada fi, a wannan riwaya.
Thumma ata akhar, sai kuma wani ya zo, fa qala, ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh." Tsira da aminci ya tabbata a gare ku da rahama Allah da albarkarsa da kuma gafara Allah. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Arba'una", wannan ya samu lada 40. Fa qala, manzo Allah kuma ya ce: "Haka za ta kunu al-fada'il", haka ake samun falaloli da zarceceniya a cikin falala. Wannan riwayar sai malam ya ce: wala yathbutu hadha al-hadith, wannan hadisi bai tabbata ba. Wannan riwaya tana da matsalar isnadi kamar yadda Ibn Hajar ya tattauna akan ta a cikin takhrijin da yema al-Adhkar an-Nawawiyya. Haka baya ga shi za mu zo mu ji wasu malamai da suka yi magana akan wato wannan isnadi. Wala yathbutu hadha al-hadith fa inna lahu thalath ilal, fa inna lahu thalath ilal, yana da illoli guda uku. Ihdaha, illa ta farko, annahu min riwayati Abi Marhum Abdurrahim ibn Maimun, riwayar wani mutum da mai suna Abu Marhum Abdurrahim ibn Maimun al-Ma'afiri kenan, wanda ya rasu da shekara 143. Yana daga cikin rijalul arba: Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah. Al-Imam Az-Zahabi ya ce mutum ne mai layyin. Ibn Hajar a cikin Taqribu ya ce saduq, mutum ne da ake da maganganu da yawa a kan shi. Wala yuhtaju, ya ce ba a hujja da wannan mutum. Athani, mutum na biyu, wa illa ta biyu, anna fihi aidan Sahal ibn Mu'adh, akwai dan gidan wannan sahabin Mu'adh dan Anas, dan shi Sahal ibn Mu'adh ibn Anas al-Juhani, wanda shine tabi'in riwaya daga mahaifinsa Mu'adh dan Anas sahabi. Shi wannan kaulan wahidan da'ifi, yana daga cikin rijalul Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, amma shi kaulan wahidan da'ifi ne. Wa huwa aidan kadhalika, mala ya ce shi din ma ba a hujja shi. Al-thalitha, na uku, anna Sa'id ibn Abi Maryam ahad riwatihi lam yajzim bir riwaya. Akwai malam Sa'id ibn Abi Maryam, wato Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad kenan, al-Jumahi al-Basri, malamin su Bukhari ne. Sa'id ibn Abi Maryam kuma malamin cikin malaman hadisi, thiqatun ne min al-thiqat, thabtun ne min al-athbat, kuma ɗaya daga cikin zaɓen jama'a. Ya rasu da shekara 224, Allah ya gafarta mishi. To a cikin riwayar qala, cewa yi: "Adhunnu anni sami'tu Nafi ibn Yazid", haka ya faɗa a cikin riwaya. To wannan musamman tunda akwai wasu illolin, ana iya lissafa shi a matsayin illa, amma da ba da haka za a iya kauda kai a kan shi, tunda thika ne yayi irin wannan shakka, amma ba shakka ce take da jazmu akan bai sai bai tabbata yayi ba. Shakka ce na ya manta asalin lafazin riwayar daga wannan malamin ne ko ba daga shi ba. To da abin da za a yi, inda a ce babu wancan illolin, sai a tafi al-i'tibar was-sabr, a tafi neman hanyoyin da za su goyi bayan abin da ya ruwaito, a fara neman mutaba'a daga makarantar Nafi dan Yazid, ko wasu ɗaliban Nafi dan Yazid sun ji irin wannan riwaya. In ba a samu ba, sai a nemi shawari daga wata makaranta. To amma tunda an samu waɗannan matsalolin, sai zama isnadin ya mutu kenan. Wallahu a'lam. Daka wannan ƙarin lafazin wa magfiratu din ya zama munkari kenan, domin yanzu mai rauni ne, wato Salih ibn Mu'adh da shi da Abdurrahim ibn Maimun, da wanda yake da rauni kai tsaye, da wanda akwai maganganu a kan shi na rauni ko rashin rauni, su ne suka yi ƙarin wani lafazi a kan riwayar fikat. Kaga ya zama na kara kenan, don haka ba za a karɓe ta ba a ƙara a wajen sallama. Haka malamai suka faɗa, kamar a Shekul Albani Muhammad Nasiruddin a cikin ainihin wato takhrijin da ya hadisi, haka sai malam Ibn Hajar, haka al'imamu ainihin wato Zailai, duk dai malamai da dama sun yi maganganu akan wannan isnadi. Wallahu a'lam. Wa aqafu min hadha al-hadith al-akhar an Anas. Mafi rauni kuma fiye da wannan shine ɗayan hadisin daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, cewa kana rajulun yamurru bin nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, wani mutum yana wucewa ta gaban Annabi alaihi salatu wasallam, sai ya ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah." Fa Fa yaqulu lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam: wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Cewa wani mutum yakan wuce ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: assalamu alayka ya rasulullah, amince tabbata a gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu lahu an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam, sai manzon Allah ya amsa mai ya ce: wa alayka assalam, aminci gare ka, wa rahmatullahi, da rahman Allah, wa barakatuhu, da albarkatun Allah, wa maghfiratuhu, da gafara Allah, wa ridwanuhu, da yarda Allah. Fa qila lahu, sai aka ce da shi: ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, tusallim ala hadha salama ma tusallimuhu ala ahad min ashabik, kana yi wannan gaisuwar da ba ka yi wa kowa cikin mutanenka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: wa ma yamna'uni min zalika, yo me zai hana ni yin haka? Wa huwa yansarifu bi ajri bid'ata ashara rajul, bayan kullum mutumin nan yana juyowa ne da ladan mutane 10 wani abu. Wa kana yar'a ala ashabi, ya kasance shi mutumin yana yi wa sauran mutane kiwo ne, yana ce mutane kiwon dabbobinsu. Wannan riwaya al-Imam Ibn Sunni Abu Bakr rahimahullah shi ya fitar da ita ta hanyar Baqiyatu dan Walid daga Yusuf ibn Abi Kathir, daga Nuh ibn Zakwan, daga Al-Hasan Al-Basri, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu. Wannan isnadi ne da'ifi, da yake Baqiyatu dan Walid ya ce haddathana, amma malamin shi mai suna Yusuf ibn Abi Kathir, to wannan yana da gaske rijalu Ibn Majah, majhuli ne, ba a san shi ba, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin littafin Al-Kashif fi ma'rifati man lahu riwaya fi kutub sittah. Haka kuma malamin shi wannan mai suna Nuh ibn Zakwan shi ma mutum ne wanda yake munkar hadith, kamar yadda Ibn Hibban ya ambata a cikin Kitabul Majruhina min al-Muhaddithina, ya ce munkar hadith. Haka Imam Ibn Adi al-Jurjani a cikin Al-Kamil fi Du'afa ar-Rijal. Duka waɗannan malamai sun tabbatar da raunin waɗannan mazaje, da haka isnadi ne wanda yake da'ifun insha Allah. Sannan an samu daga wasu magabata inkarin irin wannan azarbakon a wajen sallama, kamar da Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'abul Iman daga sahabban nan guda biyu, Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ajma'in. Kowanne a cikin su an samu kissa ta an zo an yi mishi irin wannan, wani ya zo ya mai sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, maghfiratu ya fulan. Sai suka yi inkari cewa wannan me kenan? Abdullahi dan Umar alafazin sai yake cewa wannan shishigi ne a cikin addini, waye baka yancin ka ƙara abin da magabata ba su ƙara ba? Abdullahi dan Abbas a nashi riwaya, dukkanin suna cikin Shu'abul Iman, ya ce wannan mutumin kai ya sake mishi wannan sallama, baya son zangayi. To kaga duk waɗannan athar suna ƙarfafa tabbatar cewa abun bayi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, canza wani lafazi ko ƙarawa ko yin wani salo irin wanda usalai suka saba, ƙoƙarin sai ka kawo wani salo na burgewa a ciki, ba shi da shi. Kamar mutum ya ce salamun lahi alaika wa rahmatullahi wa barakatuh, usalai suna wannan salama. A ina ka samu shi ya kai Ustaz? Babu isnadi, to ka daina. Ina fata mun gane wannan. To haka ƙara duk wani lafazi ko kaza, assalamu alaikum wa radiyallahu anhu, zaka ji irin wannan yan Arabiya, haka mutanen Larabci ustadai suna da irin wannan zangayin, yana nan da yawa a cikin lafazinsu, duka ba daidai ba ne. Haka za ka ji su da irin wannan abin nan, irin wannan ƙaƙalalan da mutane suke don nuna da wasu suke larabci. To bai da asali, ba a san kana shige ma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce: faslun. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, na daga cikin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yusallima thalathan kama fi Sahih al-Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallama kafa uku ne kamar yadda ya zo a cikin littafin as-Sahih na Imam Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullah. An Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas dan Malik, Allah ya fara wa Anas yarda, ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta yufhama anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idan zai magana yakan maimaita kalma ɗaya, yakan maimaita jumla ɗaya sau uku har sai an fahimce shi abin da yake cewa. Wa idza ata ala qaumin Fa sallama alaihim sallama thalatha. Idan ya zo gun wasu mutane zai musu sallama, to yakan yi ne kafa uku. Wannan hadisi yana cikin littafin al-Bukhari a wurare daban-daban. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi kuma a cikin Kitabul Ilm da kuma can a cikin Abwabul Istifta. Bayan Bukhari, al-Imam Tirmidhi da al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi su ma shi ma ya rawaito da wannan hadisi. Ai ya samu kuskure da cewa da ya rawaito shi ke cewa Bukhari bai fitar shi. Al-Imam Hafiz Zahabi ya yi abin da ya yi ta'aqibi akan wannan magana cewa a'a, na al-Imam Az-Zahabi ya yi ta'aqibi akan wannan magana akan cewa a'a, al-Imam Al-Bukhari ya fitar da ita. Na sai ya ce wala alla hadha kana hadiyahu fi salami ala al-jam'i al-kathir, tayi ya zama wannan shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yin sallama ga tarin mutane masu yawa, alladhina la yablughuhum salamu wahid, salamun wahid, wanda in yi musu sallama guda ɗaya hala ba za su jiyo ta ba, to sai ya ɗaga murya ya faɗa su uku don kowa ya ji. Aw hadiyahu fi isma'i salam athani was salis, ko kuma ya zama tafarkin shi kenan wajen jiyar da mutane sallama ta biyu da ta uku. In zanna anna al-awwala lam yahsul bihi al-isma', a sa'ad da zai tsammanin cewa to ko dai ba a ji ta farkon ba, kamar da aka samu wani sahabi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidan shi da ya sallama ta farko sai yake amsa, yana jira sai annabi ya ƙara mishi irin wannan addu'a, sai a ta ukun ya amsa. Shi wayen shi shine annabi ya mai sallama ya ƙara mai ya ƙara mai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yi sallamar ba a amsa ba sai ya ƙara, idan ba amsa ba sai ya ƙara. Ma'ana wajen sallama ba wai kawai yakan yi ta'ammudin maimaitawa ba ne, sai in ya fahimci kamar ba a ji ba, ta yadda wato in bai ji an amsa ba. Ina fata mun gane, idan bai ji an amsa ba to alamar ba a jiyo shi ba ke, sai ya ƙara yi ta hanyar ɗaga murya fiye da wanda ya yi ta farko da kuma a ta biyu idan ya kai ga yin uku. In zanna anna al-awwala lam yahsul bihi al-isma'u kama sallama lamma intaha ila manzil Sa'd ibn Ubada thalasa, kamar yadda yayi sallama kafa uku a sa'ad da ya je gidan Sa'ad ibn Ubada radiyallahu anhu. Falamma lam yujibhu ahad raja'a, yayin da babu wanda ya amsa mishi sai ya dawo. Shine hadisin da nake ishara zuwa gare shi. Al-Imam al-Bukhari ya fitar shi a cikin al-Adab al-Mufrad, Sheikh al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihu al-Adab al-Mufrad nashi, rahimahullahu jami'a. Wa illa, in ko ba haka ba, falau kana hadiyuhu da'imu taslima thalatha lakana ashabuhu yusallimuna alayhi kadhalika. Da a ce kullum kullum sau uku yake yin sallama, dan ya zo sai ya maka sallama sau uku, to da zama tafarkin da sahabbai za su bi shine su ma su dinga mayan mai da sallama su, to ba a samu haka. Wa kana yusallimu ala kulli man laqiyahu thalasa, da kuma zai kasance duk wanda ya gamu da shi to zai mai sallama kafa. Wa idza dakhala baitahu thalasa, da zai kasance kuma in ya shiga gidansa nan ma zai sallama sau uku. Wa man ta'ammala hadiyahu, wanda duk ya tsaya ya natsu ya kalli tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alima anna al-amra laysa kadhalika, zai fahimci cewa al'amarin ba haka ba ne, ba ko ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallama kafa uku ba, ko ina ba ne, sai inda ba a ji ba sai maimaita, in ba a ji ba ya ƙara maimaitawa, ko kuma inda taron mutane ne masu yawa ta yadda wato guda ɗaya ba za ta jishe su su duka ba. Wa anna tikrar salami kana minhu amran aridan fi ba'd al-ahyan, wanda ya tsaya ya kalli sunna da kyau zai gane cewa maimaita sallaman nan to wani abu ne wanda yake bujurowa gwargwadon buƙata, ba koyaushe yake yin shi ba. Wallahu a'lam. Faslun wa kana yabda'u man laqiyahu bis-salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fara yi ma mutum sallama, da zarar ya gamu da mutum yakan yi ƙoƙarin ya zama shi ya fara yin sallama. Wa idza sallama alaihi ahad radda alaihi mithla tahiyyatihi aw afdala minha ala al-fawri min ghairi ta'khir. Idan aka mishi sallama Yakan mai da sallama irin ta ko fiye da ita. Irin ta shine ya tsaya iya gabar da mutumin ya tsaya, ya tsaya kan assalamu alaikum warahmatullah, kai ma kana iya tsayawa akan wannan gaba, to shine mithla haki. Ko kuma afdala min haka, ƙara a inda akwai wato yanayin ƙarawa. Yakan mayar alal fawri, nan take, min ghairi ta'khir, ba tare da jinkiri ba. Malaman musamman mazhabin Shafi'iyya, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya hakaito daga gare su a Abu al-Hasan al-Wahidi da waninsa a cikin littafin al-Adhkar an-Nawawiyya, al-Imam an-Nawawi rahimahullah ya hakaito cewa sun ba da fatuwa akan idan mutum ya jinkirta ya ƙi amsawa alal fawri, sai daga baya bayan minti ɗaya biyu sannan sai ya amsa, ya ce to wannan amsawa ba ta yi ba, ta zama batil. Kawai mutum ya maka sallama ka ƙi amsa, sai can daga baya ka gama abin da kake sannan sai ka mai da sallama. To suka ce wannan bai biya haƙƙin musulmi na idan ya maka sallama ka amsa. Da haka ana amsawa ne alal fawr, da zaran ya gama yi maka sallama kai kuma kai marmaza ka amsa mashi. Illa li uzri, sai akwai wani uzuri wanda zai zama karɓaɓɓe a mizanin shari'a, kamar a ce baka ji shi ba tukuna fa, ko kuma irin yanzu a ce kana yin wayar wataƙila, ko kuma ka zuba abinci a cikin bakin ka za ka iya ƙwarewa, ko dai wani uzuri ne zama karɓaɓɓe. Uzuri za su iya faruwa kala daban-daban wanda baka iya tunanin su ba da sauransu. Mithlu halati sala, kamar halin wanda ke sallah ba zai amsa ba, wa halatu qada'il haja, da halin biyan buƙata ta dan adam kamar da yake cikin banɗaki. Wa kana yusmi'u al-muslima raddahu alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan daga murya gwargwadon yadda musulmi zai jiyo muryar amsa. Ma'ana ba za ka abin maka sallama sai ka amsa ciki ciki ba, ba tare da mutanen da kake amsa sallama sun ji ba. Walam yakun yaruddu bi yadihi wala ra'sihi wala usbu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya mai da sallama da hannu ko da kai ko da yatsa illa fi salati, sai yana cikin sallah. An maka sallama wajibi ne ka mayar da baki, ba za ka mayar da hannu ka yi nuni da hannu ka yi waving ko da ɗan yatsa ko kuma ka gyaɗa kai, duk wannan ba daidai ba ne. Sai dai wanda yake cikin sallah to zai iya mai da gaisuwar da aka mishi ta hanyar ɗaga hannu kamar yadda ya tabbata a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fa innahu kana yaruddu ala man sallama alaihi isharata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mayar da ma wanda ya mai sallama a cikin sallah ta hanyar nuni da hannu. Thabata dhalika anhu fi iddati ahadith. Wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam a cikin hadisai daban-daban. Walam yajid anhu ma yu'ariduha illa bi shay'in batilin la yasihu anhu. Amma ba a samu kuma wani abu da ya saba wannan karatun ba sai wani karatu wanda yake batil, mara inganci, la yasihu anhu, bai inganta daga shi annabi alaihi salatu wassalam ba. Ka hadithin yarwihi Abu Ghatafan rajulun majhul, ya ce kamar hadisin wani mutum mai suna Abu Ghatafan wanda ba a san shi ba, ya ruwaito an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga sahabban manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ashara fi salatihi isharatan tufhamu anhu falyu'id salatahu. Wanda duk yayi wani nuni a cikin sallarsa, nunin da za a gane abin da yake nufi, to yanzu wannan ɗaya yake da magana bisa wannan hadisin, to ya bata sallar shi. Shine wani mutum ya shigo ya sallama kamar yadda zai gane ka masa sallama, ko ya shigo yana neman wani abu kamar ya nuni inda zai ga abu, ko kamar shi nunin jira ni in gama, ko je ka dawo, duk dai nuni wanda za a fahimta. Wannan hadisi ya ce wai da zarar ka yi haka to ka ɓata sallar ka, sai ka gyara, sai ka sake. Wannan hadisi ne da'ifi kuma munkari. A Shekul Albani a cikin Ad-Da'ifa lamba ta 1100 da lamba 4 ya tabbatar da rawarsa. Sannan akwai hadisi ingantacce wanda wannan hadisin ya saba mishi, shine riwayar cewa manzala sai sun yake cewa idan an izastu'dhina ala ar-rajuli wa huwa yusalli falyushir fa isharatu wa ala al-mar'ati fatusaffiq tasfiqa.
Idan aka yi mutum aka nemi izinin shigowa wajen da mutum yake da sallama yana sallah, to ya ishara da hannu cewa shigo ko jira. Idan mace ce ta yi tafi. Wannan riwayar tabbatacciya ce, tana da asali kuma a cikin Bukhari na hadisin inna man tasfiqu lin nisa wa tasbihu lirrijali ko. To al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan asali, amma wancan riwaya ta da umarni da ba da halascin yi, al-Imam al-Bayhaqi fitar da ta a cikin As-Sunan al-Kubra tashi, kuma riwaya ce sahihiya. Sheikh al-Albani a cikin As-Sahiha lamba ta 1497 ya yi takhrijin ta da tabbatar da ingancin ta. Don haka a wannan riwaya, bayan kasancewar riwayar majhuli ne, da'ifiya ce, to abin da ya kuma ƙara mata rauni shine ta saba wa riwaya sahihiya, da haka ya zama munkari kenan ta wannan fuska. Qala ad-Daraqutni, al-Imam Abu al-Hasan ad-Daraqutni ya ce qala lana Ibnu Abi Dawud, malamin Abu Bakar Ibnu Abi Dawud, malam dan malam kenan, rahimallahu al-jami', ya ce da mu, inji al-Imam ad-Daraqutni Abu al-Hasan, malamin mu ya ce Abu Ghatafan hadha rajulun majhul. Wannan Abu Ghatafan ɗin nan wani mutum ne wanda ba a san shi ba. Haka ainihin malamin su ya faɗa musu. Tabbas haka wannan abin nan malam abin nan ya faɗa, malam Ibn Abi Dawud ya faɗa. Sai dai Abu Ghatafana magana mafi tabbas game da shi shine ba majhuli ba. Akwai wanda suka san shi suka yi magana akan shi, kamar al-Imam Ibn Ma'in da Ibn Hibban. Al-Imam Nasa'i shi ya ma ce thika ne. Sai dai baya ga wannan matsalar akwai kuma wata illa a cikin isnadin riwaya, shine an ana ta Muhammad ibn Ishaq wanda mudallisi ne. Da haka koda ya tabbata an san Abu Ghatafana, to hadisin ne bai tabbata ba, wallahu a'lam. Shi kanshi Abu Dawud da ya kawo hadisin ya nuna, ya yi nuni zuwa ga raunin sa, ya ce hadha alhadith waham, wannan hadisin ban kaura ne, ba daidai ba ne shi. Wasahihu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yushiru fi salati. Abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin ishara a cikin sallah gwargwadon buƙata, ta nuni da hannu ko nuni da ido ko makamancin haka, gwargwadon buƙata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ishara. Da haka ba wai za a tsaya ne gyam kamar mutum ba shi da rai a jikinsa ba. A idan wani dalili na buƙata ya kama a yi ishara, to za a yi. Kamar yadda misali dalili na buƙata yakan kama ka sa hannu ka tare wucewar wani abu, kaga ai bai cikin asalin siffar sallah, amma idan dalili ya kama za ka sa hannu ka tare, ka hana wucewa saboda an hana kamar wani abu ya wuce. Haka za ka iya tafiya ka yi gaba don mai wucewa, idan dabba ne ya wuce ta baya. Mun karanta a baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har rabon fada yayi, yaro da ɗaya yarinya suna kokowa a gaban shi, ya kama su ya ware su ya raba su. Mun karanta a can bayan tuna cikin kitabus salat, wani yana cikin Sahih Bukhari. To da ire-iren waɗannan idan buƙatu suka kama, to babu laifi ana iya yi idan buƙata ta kama. Mu kiyaye kar mutum ya mai da shi al'ada, ko da yaushe yana yin nuni ko wasa ko susa a sallah. A sa'ad da yake ɗin nan babu buƙata, to yana rage nagartar sallarsa. Ko kuma kamar yadda galibin 'yan kasuwa suke masu yin sallah a gaban kayan kasuwancinsu ko sana'arsu, suna sallah kuma suna kasuwanci, suna nuni kamar mata a cikin gida, za ka ga suna sallar su kuma suna nuni akan za a sai magi a je ɗauka, duba canji a waje kaza, suna yin wannan nunin. To wannan ba daidai ba ne. Eh, ba daidai ba ne. Sai ki gama ciniki sai ki sallah a tsaye. Rawahu Anas wa Jabir wa ghayruhuma an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akwai riwayar Anas bin Malik, akwai riwayar Jabir bin Abdullah radiyallahu anhum ajma'in daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu bayan da ba wannan. Al-Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi a cikin littafin Al-Adhkar nashi rahimahullah yayi babuka a jajjere waɗanda yana da muhimmanci yan wasu kuma su karanta su akan waɗannan matsaloli na sallama da yi a cikin jama'a da ya ake amsawa, ya siffanta, meye wajibi, meye kaza, duka ya kawo babuka a jajjere haka ɗaya bayan ɗaya inda ya yi maganganu akan waɗannan matsaloli da suka shafi ibada ta gaisuwa da yi wa juna sallama. Wallahu ta'ala
Assalamu alaikum.
alaikum.
Wani za ta malam.
Wannan karatun dangane da amsa sallama ba tare da jinkiri ba, in dai ba cikin wani uzuri ba.
Na'am.
Malam, tambaya ta nan shine, yanzu misali irin waya haka, mutum ya gangaro kuna zaune, to amma ya sa waya a kunnen shi. To lokacin da zai zo ko hala na kira, amma lokacin da zai zo wajen ku lokacin an sa kira sai ya sallama. Ku tunanin ku da shi da wancan yake ya masallama. To tunanin haka sai ba ku amsa mashi ba. To ya abin zai kasance?
To mutumin da, kamar da uwa yake tambaya, mutumin da yake tafiya haka da wayar hannu, alamar kamar buga wayar yake ko kuma tana ringin ko, sai ya amsa ya sallama, ko kuma sai kuka yi tunanin kamar sallama kawai yana yi daga cikin wayar, yana yi da wanda yake at the other end of the call, wanda yake a can ƙarshen layin kira, ba da ku yake ba.
Na'am.
To idan fahimta ku kenan, kaga ba za ku amsa mishi. Amma ni ina ganin a bisa abin da ya fi dacewa shi ne inda kuka ji sallama sai ku amsa, tunda dai addu'a ce kuma lada ne.
Na'am.
In ba ta bayyana muku ƙarara cewa lallai wannan sallama ba ku ake nufi da ita ba. Dan ina iya baya zama yana yi mishi ne kuma a lokaci guda yana yi, ko kuma kuɗin ma yake kira, wata ƙila wayan ma bai riga ya amsa ta ba ko makamancin haka. Yanayi ne wanda ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya zama mai natsuwa wajen hukuncin da zai zama a cikin shi akwai zaton alheri ba mugu zato ba. Ganin cewa to eh, sallaman nan ma tunda ba da mu ake ba za mu amsa. Kamar idan ka jiyo kiran sallah ne, ba za ka ce sai in masallacin da ka san ire-iren ka suke kira, ma'ana masallacin ku ne ko na anguwa ko na ƙungiyar ku sannan za ka amsa. Duk kiran da ka jiyo na sallah, kiran sallah ne, ko da ka riga ka yi sallah ko kuma baka tashi ba, ba ka da wani dalili akan cewa ba za ka amsa wannan ba dan ba da kai ake yi. Da haka ni a gani na ya fi dacewa idan ka ji mutum ya sallama kawai ka amsa, ko da asali ba kai yake yi wa ba. Wallahu a'lam. A baya ga haka, ko da a waya ne, abin da ya fi dacewa ga mutumin da zai yi magana a waya shine idan ya ɗauka ya fara da sallama. Duk da yake wasu malamai sun yi maganganu akan cewa wa ya kamata ya fara yin sallama, suna ganin wanda ya bugo shi ya kamata ya fara yin sallama, domin kamar yadda shi ne ya riske ka, wanda yake kiran ka shi ne ya riske ka inda kake daga nesa. To kaga wanda ya zo ya tarar da wani shi ya kamata ya fara yin sallama. To amma sai ka galibi wani lokaci kai da ka ɗauka a al'adance kuma kai za ka fara yin magana a iya gane wayan ta connection ɗin ya kai ko. To kaga in za ka fara magana, to ka fara da sallama shi ne, dan shi ne al'adar mu musulmai, ba ka fara da wani magana can hello ko wani abu makamancin haka. Kama a cikin wannan littafin na Nawawi al-Azkar ya yi magana akan wannan game da sallama, game da haramcin kwaikwayo da kafirai a wajen gaisuwa. Kamar da Shehul Albani shi ma ya wannan magana a cikin littafin Hijabul Mar'atul Muslima ko Jilbab na Al-Mar'atul Muslima, game da ko dai faɗin lafazin hello ko ire-irensu, ko kuma nuni da hannu kawai, waving da hannu kawai ba tare da haɗa shi da sallama, wanda shi ma wannan al'ada ce ba ta musulmi ba. To ya kamata sai musulmi ya guje wa duk waɗannan al'adu, mu ci gaba da yaɗa sallama a cikin mu. Saba da idan an yi maka waya ka fara da sallama ko ka amsa da sallama. To a nan ma inda mutumin da ya bugo waya zai ki farawa da sallama, me hukuncin da muka ji a shi ba za ka mai mishi, sai ka yanke waya kawai. In mutum ya ci gaba da maganganu ba tare da ya sallama ba, to kaga shine wanda ya zo ya fara magana babu sallama, to ba a amsa mai ko. Da haka na shi ba za a amsa mishi wayan shi ba, sai ka shigo ka bar shi ci gaba da surutun shi ko ka kashe.
Na'am.
In ya ƙara kira sai ya sallama. Ko kuma in za ka iya mishi nasiha cewa ai wane, idan ka kira waya ka dinga yin sallama, kar ka fara magana kawai ba tare da sallama. Sannan baya ga sallama akwai wani abu mai muhimmanci game da waya da mutane yawanci suke sakaci da shi, shine mutane ba sa faɗan su suwaye. Idan mutum ya bugo maka waya kawai sai fara tsammanin dole kawai ka san ko shi waye, ko kuma dole kana da lambar shi a cikin tattaruwan lambobin da ka zuba a cikin wayarka, ba dole ba ne. Yana da kyau musamman ba a san muryarka ba ko ba a tsammanin kiranka, ka dinga faɗan kai waye kuma daga ina kake, domin wannan yakan sa a samu uns, fahimtar juna a waya.
Na'am.
Kuma mutane da dama sukan ji haushin da zarar an tambaye su su suwaye.
Daga zarar kai an ce wa ke magana, shikenan kawai sai taking offense, sai ya ji kunci. Kai ne ya kamata farko da ka kira waya, don kamar yanzu kana sallama a ƙofar gidan mutum, kafin a ce maka waye kai ya kamata ka ce suna na kaza, kuma ka faɗi sunanka wanda aka san ka da shi, wanda za a gane ka da shi. To haka ma a wurin sallama a ƙofar gida, kamar da za mu zo mu aka ce waye, za ka faɗi sunanka da aka san ka da shi, kar ka ce ni ne. Wani ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, ya ce ni ne, manzo Allah ya ce ni ne, ni ne, ma'ana ya kyamace faɗan lafazin ni ne ɗin kawai. Ina fata mun gane wannan. Da haka abubuwa ne da sai ladubba ne sanannu, amma galibi saboda yau da gobe da irin yanayin da muka taso da wasu al'adu daban, to mukan manta su, sai zama kuma za su zo su zama dalilin wani abin nan daginna kyama ko kiyayya ko fitina. Dan wani da zarar ka ce mishi waye ke waya, shikenan ya ja haushinka, kuma daga nan zai ci gaba da kulatar ka da wannan gaban cewa wani ma na kira shi a waya bai ma san ko ni waye. Duk mutumin da baka ganin shi kuma da murya daga nesa ɗin nan, akwai yiwuwar muryar na'urar ta canza mata yanayin sautin ko ta canza mata yanayin amanta ba da ka gani. Wani kuma da an faɗi sunansa ba za ka fi murya, kamar da za ka ga mutum baka san shi ba, sai in ya ce shi ɗan gidan wane ne, sannan sai ka ga kamar. Amma da ka gan shi baka ga kamannin ba, baka iya gane kamannin zuriyar shi ko dangin shi ko mutanen garin su ko irin kabilar su ba. Amma yana cewa ni ne wani ko mutumin gari kaza, sai ka ga alama ta bayyana maka da ya kamata a ce ka ganta kafin da. Da haka wannan daga cikin babuka ne na dubba da malamai suka faɗa game da ainihin amsa waya da kuma makamancin shi. Wallahu ta'ala.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, kamar wani abu da yake faruwa yanzu, sai ka zo ka samu mutane sun je sun yi kallon ƙwallon su, sun zo sun samu wuri sun zauna. Sai ka zo wucewa sai ka yi musu sallama, in ka ci sa'a ne wani ya ce maka yauwa. To sai ya zama cewa duk lokacin da ka zo za ka dinga masu shi dole ka ci gaba da musu sallama a halin wannan irin an sa maka da suke yi koko?
Eh, mun yi wannan batun a ranar. Idan ka zo kan mutane sallama ko ka lura cewa kana musu sallama ba sa amsa ba za ka daina musu ba. Za ka ci gaba da musu sallama, kuma sai ka musu nasiha kan cewa ya kamata ku dinga musu sallama. Ko da kuwa abin da suke kamar yadda kace misali musun kallon ƙwallo ko makamancin haka. Gaya ta kamar a ce khilafin aula ne ko abin nan makruhi, ba abu ne suke kamar wanda za a ce ka tarar suna shan giya ko wani abu haka ba. Ba za ka fasa yi musu sallama. Domin ba a gyaran barna da barna. In ka fasa musu shine kana gyara barna da suke ne da wata barna. Ana gyara barna ne da maslaha da abin da yake mai kyau. Da haka in ka zo sai kai sallama ka tsaya, ka kai magana da su cewa jama'a kullum nakan wuce nan da muku sallama, me yasa ba ku amsa sallama? Ya kamata ku dinga amsa sallama cikin natsuwa. Wa kullin nasu husna. Ta yi hankalinsu baya ka idan musun ya ɗau zafi ba sa tana ka.
Mm.
Ko kuma da suna tsammanin kai ba wani mutum ne da sai an amsa sallama ka ba kawai in kai ka wuce, ko kuma halama ba su san hukunci sai an amsa ba. Ta yi ba su san hukunci ba cewa in an yi dole ne a amsa.
Mm.
Tsammanin sun suka ce yau wannan to sun amsa maka.
Na'am.
Wato dole sai mutane mun zama muna da haƙuri ba a cikin jama'a, musamman kai da kake ganin kanka gyararre ko ustazu ko mai aiki da sunna, sai ka dinga haƙuri da mutane. Annabawa ka suka dinga haƙuri da mutane. Ba za ka mutane jafa'i duka ka ce gaba ɗaya ba ruwanka da su, sai ya zama ka fi su lalacewa a ƙarshen, domin kai kana da alherin da kake fata ku yi tarayya a kai. To ba za ka yi musu jafa'i ka ce shikenan ba ruwanka da kowa ba. Ba kai haka ba za ka taɓa faɗa musu wani abu na addini su yadda kuma kamar haka. Wallahu ta'ala. Na alaikum salam.
Tambaya nake da shi da kuma ɗan wani tunani haka akan bayanin da ka yi. Tambayan ita ce, shin hadisi da'ifi idan ma'anan shi ta bayyana mai kyau ne ana iya aiki da shi? Sai bayani na, ka yi bayani akan cewa in mutum ya yi sallama faraddu bi ahsana minha aw rudduha. Haka ne ko?
Fa hayyu bi ahsana minha.
Fahayyu na'am, afwan, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha.
Na'am.
Yawwa, to kaga can da kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka kai kololuwa. To in mun ce wannan fahimtar, to kuma me ya fahimtar wancan ayan da take magana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana?
Eh.
Hasanan nan menene ma'ananta a nan? Wai kifa inda amrihi ne? Ko Na maganan wancan fahayu bi ahsana minha aw rudduha a can, kaga in wai kifa inda amrihi ne, to kaga kamar bayanin wancan da'ifin kenan ba za a yi amfani da shi ba. Idan kuma
Al'asar gaskiya ban gane ka tambayar ka ba, ban gane ba gaskiya. Wacce ta farko ne da kai shi ne ba a aiki da hadisi da ifi don kyan ma'anarsa, sai dai babu laifi a cewa ma'anar tana da kyau.
Yawa, to wannan Yawa, na'am.
Amma ban gane wannan tambayar da kake nufi da kai magana akan.
To a taƙaice ni fahimta ce tawa, ni ina ganin faradu bi ahsana minha aw rudduha ɗin nan ka tsaya inda tunda manzon Allah bai ce wa maghfiratin ba, to ka tsaya nan.
Ina ganin kamar ka zo a latin ko? Ko da kai muka fara?
To ban sani a ba ne.
To shine duk wannan maganganun duk mun yi su.
To khairan insha Allah. Jazakumullahu
Wata zaku. Na faslun wa kana hadiyu sallallahu alaihi wasallam fi ibtida'i as-salami an yaqula assalamu alaikum wa rahmatullah, wa kana yaqra'u an yaqula al-mubtadi'u alayka assalam. Daga cikin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama wajen fara sallama ga wanda zai fara, yana farawa ne da assalamu alaikum wa rahmatullahi, kuma yana kyamatar mai farawa ya ce alaikas salam, ya sa lafazin alaika kafin lafazin assalamu.
Na'am.
Wa qala Abu al-Jurri al-Juhaini ataitu Abu Jarir al-Juhaini, ya ce na zo ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, nace alayka assalamu ya rasulullah, ya manzon Allah, aminci ya tabbata a gare ka. Fa qala la taqul alayka assalam fa inna alayka assalamu tahiyyatul mauta. Yace karkace alayka assalam a karan farko, saboda alayka assalam gaisuwar mamata ce. Wani hadisi ne dogo da Imam Ahmad ya fitar da shi, hadisi ne tabbatacce. Haka Imam Tirmidhi lafazin shi shine da yake cewa ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na dubu manzo Allah, na ce mishi anta Rasulullah, kai ne manzon Allah? Qala, ya ce ana Rasulullah, eh ni ne manzon Allah, alladhi idza asabaka darru fa da'awtahu kashafahu anka. Allah nan wanda idan wani kunci ya same ka ka roƙe shi sai ya yi maka wannan kuncin. Wa in asabaka amu sanatin, idan wata shekara ta zo maka mai tsanani, an bata halaka, sai ya sake tsiran maka da tsiro ya gyara maka wannan shekara. Wa idza kunta bi ardin faqra aw fala fadallat rahilatuka fada'awtahu raddaha alayka. Idan kuma ka shiga cikin wata kamfar ƙasa ko sahara, abun hawanka ya ɓace maka, idan ka roƙi Allah nan sai Allah ya dawo maka da abun hawanka. Qala qultu ihan ilayya, sai ya ce manzo Allah, ya manzo Allah, ka bani alƙawari, ka muni wani alƙawari, ka muni nasiha abin da zan riƙe. Qala, manzo Allah ya ce mishi la tasubbanna ahad, kar ka zagi kowa. Qala, ya ce fa ma sababtu ba'dahu hurra wala abda wala ba'iran wala shata. Ce daga nan ban sake zagin wani mutum ɗa ko bawa ko dabba, raƙumi ko akuya, bai sake yin zagi ba daga rana. Kai ma daga yau suka daina yi gaba ɗaya, tun da kaji manzo Allah ya hana ko. Qala, ya ce wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf. Manzo Allah ya ce mishi kar ka dinga wulaƙanta wani abu daga cikin abin kirki. Wa anta kallama akhaka, ko da ko magana ce zaka wa ɗan uwanka, wa anta munbasitun ilayhi wajhak, kana mai sakin fuska, ko wannan abin kirkin ka ne zaka iya, kar kai wasa da shi. Inda zalika min al-ma'ruf, sakin fuska wajen magana da ɗan uwanka na daga cikin kyakkyawan aiki. Warfa izaraka ila nisfi saq, ka ɗage tufafinka zuwa ga rabin ƙauri. Fa in abaita, in kaki kana ganin haka ya maka usadanci da yawa ko, fa ila alka'abai, to kar ya wuce ne idan sawu. Wa iyaka wa isbalul izar, Nabi ya ce ina jan kunnanka akan jan tufa, musamman dan al'adar Larabawa ne a lokacin suna jan tufa a ƙasa, kamar yadda wannan al'adar ta dawo ga mutane. Fa innaha min al-makhila, domin jan tufa a ƙasa na daga cikin alamar girman kai. Wa inna Allaha la yuhibbu al-makhila, kuma Allah Fa in imru'un shatamaka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka bima ya'lamu fika, ya aibata ka da aibin da kana da shi, ya faɗi aibin da da gaske ne aibin ka ne, fala tu'ayyiru bima ta'lamu fi, kar kai ma ka zage shi da irin nashi aibin.
Na'am.
Fa inna ma wabalu zalika alayhi, in baka rama ba bala'in zai koma kan shi.
Na'am.
Wannan hadisi ne tabbatacce, kaje yana cike da fa'idoji da nuni zuwa ga tarbiyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da koyi da koyar da kyawawan ɗabi'u da kyawawan abin nan abubuwan da za su zaunar da mutane lafiya. Al-Imam Ahmad ya fitar da shi da al-Imam At-Tirmidhi. Ash-shahid a cikin sa shine da ya zo wajen sallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara mishi sallamarsa. Wa qad ashkala hadha al-hadith ala ta'if. Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan hadisi ya rikice mu wasu mutane saboda mene? Wa dhannuhu mu'aridan lima thabata anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Suka ga cewa wannan hadisin ya saba wa abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fi salami ala al-amwat bi lafzi, da wajen yin sallama ga su mamata din. Ya ce alayka salamu, sallamar mamata ne, amma kuma shi ma da ya zo yi ma mamata sallama sai aka ji ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'min wa inna insha Allah bikum lahiqun. Kaga sai bai ce salamun alaikum din a alaikum salamu ahlal quburi ba. Bi taqdim salam aka ji ya gabatar da lafazin assalam, bai gabatar da lafazin alaikum din ba. Fa dhannu anna qawluhu, sai aka ce to faɗin shi fa inna alayka salam tahiyatul mauta ikhbarun 'anil mashru'. Suka yi tsammanin cewa da ya ce alaikar salam gaisuwar mamata ne, sun yi tsammanin yana ba da labarin abin da shari'a take so a dinga faɗa mamata. Wa ghalitu fi dhalika ghalatan awjaba lahum dhanna ta'arud. To wannan shine kuskuren da ya jawo musu suka fara tunanin to kenan akwai saɓani tsakanin wannan umarnin da ya a nan, idan umarnin ne, da kuma aikin da ya aikace da aka ji shi ma ya ce da mamata assalamu alaikum dara kaza kaza. Fa inna ma ma'ana qawli, ya ce alhalin ko abin da yake nufi da alaika, fa inna alayka salam tahiyatul mauta ikhbarun anil waqi', yana ba da labari ne akan abin da yake a aikace haka yake faruwa, lal mashru' ba da labarin abin da yake shari'a ba. Fa inna shu'ara wa ghayruhum yuhiyyuna al-mauta bi hadhihi al-lafza, domin mawaka idan suka zo rafa'i waƙar ta'aziyya da su da sauran masu ba da labarin mamata, sukan yi amfani da wannan lafazin wajen ba da labarin mamata, kamar yadda ya ce ka kauli ƙa'ili, kamar yadda ɗaya daga cikin mawaƙa yake fara. Wannan mawaƙin shi ne Abdatu ibn Tayyib, Abdatu ibn Tayyib, kamar yadda Abu Tammami ya faɗa a cikin Diwanul Hamasa da Abu Faraji al-Asfahani a cikin Kitabul Aghani, da kuma al-Imam Ibn Qutaybah ad-Dinawari a cikin littafin Ash-Shi'r wa Shu'ara. Dukkanin su rawaito wannan qit'a ta waƙa kuma suka danganta ta zuwa ga wani mutum mai suna Abdatu ibn Tayyib, yake cewa alayka salamullahi Qais ibn Asim wa rahmatuhu wa rahmatuhu ma sha'a an yatara, fama kana Qais mulkuhu mulka wahid walakinahu bunyanu qaumin tahaddama.
Mm.
Yace alayka salamullahi Qais ibn Asim, amincin Allah ya tabbata a gare ka Qaisa bin Asim, ana ya Qais ibn Asim. Kaga sai an faɗa lafazin alayka salamullahi wa rahmatuhu ma sha'a an yataraham, da kuma rahmar Allah, iyakar rahmar da Allah ya nufin yi. Fama kana Qaisu mulkuhu mulka wahid, ya ce mutuwa da ta riski Qaisu to ba kamar mutuwar mutum ɗaya ba ce, walakinna hu bunyanu qaumin tahaddama, sai dai kana iya kawai ka ce gini ne na wasu mutane ya rushe gaba ki ɗaya. Wannan mutum mai suna Qais bin Asim ibn Sinan al-Minqari, wanda sahabi ne daga cikin wufud da suka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban mutum ne a cikin al'ummarsa. Bayan musuluntarsa ya rayu a ƙasar Basra, nan ya rasu. Kabilar su Banu Tamim, babban mutum ne a cikin su, mawaki Daga cikin jarumai, daga cikin attajirai wanda suka shahara da tunani da hangen nesa da haƙuri. Al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i sun fitar da riwayarsa, da Imam Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad. Mawaki ne, yana daga cikin mutanen da kamar da Imam Abu Abdullahi Ahmad bin Askari ya faɗa a cikin Kitabul Awail cewa wannan mutumin yana da shi ne farkon mutumin da ya fara haramta giya a jahiliya. Ya taɓa shan giya ne kamar da aka ba da labari, ya yi abubuwa na rashin mutunci wanda har sai da ya kusa aukawa yarsa ta cikinsa.
Mm.
Ya yi shirme, ya ɓarnata dukiya, ya yi tambele na ban takaici. To bayan da ya dawo cikin hayyacinsa shi ne sai ya yi makanshi alwashi da alƙawarin cewa ba zai ƙara shan giya ba. Har yana waƙa yana cewa ra'aytul khamra salihatan wa fiha khisal tufsidu ar-rajula al-halima. Ce na ga giya duk da tana matsayin wani abu mai daɗin sha, amma kuma akwai wasu ɗabi'u da suke bi bayan shan giya wanda suke ɓata wa mutumin kirki mai hankali, su ɓata mashi rayuwar shi. Yana cewa fala wallahi ashrabu sahiha, ya ce ya rantse da Allah ba zai ƙara shan giya cikin hankalin shi ba, wa ashfa biha abadan saqima, kuma ba zai ƙara yi ma wani magani da ita ba. Yace wala u'ti biha thamanan hayati wala ad'u laha abadan nadima, ba zan ƙara ba da kuɗi na a bani giya ba, kuma ba zan ƙara kiran wani in gayyace shi in ce a ba sha giya ba.
Mm. Na'am.
Fa innal khamra tafdahu kulla barr, ko fa innal khamra tafdahu sharibiha.
Mm.
A wata riwaya, giya tana kunyata mashayanta, wa tujnibuhum biha amran azima, kuma tana ja musu manya-manyan abubuwa, tana ja musu wato consequences masu girma.
Mm.
Kaga wannan abu ne sananne ga duk wanda yake ya san me giya, ko kamar yadda mawaƙi yake cewa in banda tsayar mashayin giya, wa zai isha raguna sun tsaya ya ce musu ko kuna lafiya, in sun yi shiru ya ce sun jiya, wawan jama'a mara zuciya.
Mm.
To daga nan sai wannan mutumin sai ya shan giya gaba ɗaya. Ya musulunta, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu wa arda. Fakari annabi sallallahu alaihi wasallam an yuhayya tahiyyat al-amwat. Shine manzo Allah ya kyamaci shi a gaishe shi da ransa irin gaisuwar da ake wa matattu. Wa min karahatihi lidhalika lam yurda ala al-musallimi biha. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mayar wa wannan mutumin da salatu. Al-imamu Ibn Qayyim Jawziyya ɗin nan rahimahullah a cikin littafin shi wato Muktasar na Sunan Abi Dawud yayi wasu maganganu wanda suke nuni zuwa ga wasu lataif game da lafazin addu'a me ya kamata a gabatar.
Mm.
Gashi inda yake cewa addu'a bis salam du'a'un bi khair, wal ahsanu fi du'a'il khairi an yuqaddama ad-du'a ala al-mad'u.
Mm.
Abin da yafi dacewa shine da za a da alheri a gabatar da addu'an kafin a gabatar da sunan wanda ake wa addu'a. A kauli ta'ala, kamar da Allah yake cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait.
Mm.
Kaga bai ce ahlal bait ba tukuna, ko su ne almad'u lahu, sai dai faɗa addu'a. Wa qawlu, da faɗin Allah, wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya.
Mm.
Haka da faɗin sa salamun alaikum bima sabartum.
Mm.
Wa amma du'a bisharri, idan addu'a ce ko mummuna, yuqaddamu al-mad'u alayhi, sai a gabatar da wanda za mu shi addu'a ala du'a galibi mafi yawan lokuta. Ka kauli ta'ala da Iblis, sai Allah ya ce wa Iblis wa inna alayka la'anati.
Mm.
Kaga sai aka gabatar da shi Iblis din, alayka la'anati ila yawmiddin.
Na'am.
Wa qawluhu wa anna alayka la'ana, da kuma faɗin Allah alaihim da'iratu saw, ba ce da'iratu sawi alaihim. Wa qawluhu wa alaihim ghadabun wa lahum adhabun shadid, bai ce wa ghadabun alaihim. To irin wannan ne Ibn Qayyim yake cewa inna ma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dhalika isharatan ila ma jarat minhum fi tahiyyati al-amwat idha kanu yaqdimu iz kanu yuqaddimuna isma al-mayyit ala du'a. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ne dan nuni zuwa ga a canza al'adar da suke yi ta faɗan sunan, wato ta faɗan sunan mamacin kafin addu'a, ko mazkurun fi ash'ari, kuma yana nan da yawa a cikin waƙe-waƙen Larabawa, kamar da muka ji wancan misali, kamar.
Kamar da kuma ya kawo misalai a cikin wancan littafi na Mukhtasar Sunan na shi al-Imam dai wannan malami, wato Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Malam ya ci gaba da cewa wa kana yaruddu ala al-musallimi wa alayka as-salam bil wawi wa bi taqdimi alayka ala lafzi as-salam. Manzo Allah sallallahu alaihi yakan, amma a wajen mai da sallama yakan ce wa alayka as-salam, ya sa wawu, wa bi taqdimi alayka ala lafzi salam. Wato kaga an ce assalamu alaikum, an gabatar da lafazin assalam a wajen mai fara sallama. A wajen amsawa babu laifi a gabatar da lafazin alaika din a wajen mayarwa, sai a ce wa alaika ko wa alaikumus salam, da gabatar da lafazin alaika akan assalam, da kuma sanya wawun ta ainihin isti'naf kamar da suke ce mata anahu. Wannan ya halasta. Karanta littafin nan ce da muka ishara na al-imam ainihin wato an-Nawawi, Muhammad ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah, a cikin Azkarun Nawawiyya ke da ya magana akan ire-iren waɗannan da kuma hukuncin idan ba a saka wawun din ba, ya halasta ko bai halasta ba, da dai wasu maganganu da ya kawo daga wasu malamai. Gashi shi malam malai ke cewa takallama nasu hauna fi mas'alati wa hiya law hadafa ar-radd lil waw fa qala alayka assalam hal yakunu sahihan? Anan ma malamai sun yi magana akan wannan mas'ala cewa idan mai maida amsar gaisuwa ya share lafazin wawun din, shin wannan maidawar ta yi? In ya ce alaikas salam, shin ta inganta? Faƙalar ƙa'ifatun minhum almutawalli wa ghayruhu la yakunu jawab. Wasu malamai suka ce wannan bai zama amsa ba, wala yasqutu bihi fardur radd, kuma bai biyan bashi da ke kan mutum na wajibcin mai da sallama, da annahu mukhalifun li sunnati saboda ya saba wa sunnar da aka rawaito game da ba da amsa, wa li'annahu la yu'lam, saboda kuma ba a sani ba kenan hal huwa raddun aw ibtida'u salam tahiyyati. In ya ce alaykas salam, shin za a kasa gane shin amsa ce yake bayarwa ko shi ma yana fara sabuwar amsa ce? Domin misali, kamar mutum da yana baka kuɗi, da ka zo sai ka miƙa mashi wasu kuɗi, babu bayani da ke tabbatar da bashin shi ne kamar mashi wanda yake wajibi a kanka, ko kuma yanzu wata kyauta ne ko wani sako, kaga ya zama ambiguous, wato ya zama harshen daban. To haka idan ka zo aka maka sallama assalamu alaikum, kai kuma ko sai ka ce alaikas salam, to kaga na farko kamar kai wancan lafazin da ba a so, idan ya zama kana yin shi ne kai ma yanzu kamar ka fara sallama. Idan ko amsawa kake yi, to ya saba wa sunnar da aka sani a wajen amsa sallama. Abin da yake cewa kenan. Da aka sai waɗannan malamai suka ce wannan amsa sallama bai yi ba, fa inna suratahu salihatun lahu, domin wannan yanayin ya dace da surar farkon gaisuwa kuma ya dace da surar amsa gaisuwa. Wali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kuma saboda manzo Allah ya ce idan sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Idan Ahlul kitabi suka yi muku sallama, ku ce da su wa alaikum, ku ce da su wa alaikum. Wannan dai riwayar nan ce ta al-Imam ainihin wato Muslim, wacce zo da magana akan haramcin fara musu sallama, da ya zo da lafazin innal Yahuda idza sallamu alaikum yaqulu ahaduhum assalamu alaikum. Haka ya zo a cikin lafazin Bukhari da Muslim da Imam Tirmidhi da Imam Abu Dawud. Fa qul, ka ce da su alaik, kuma musu da irin nasu. Wa hadha tanbihun minhu ala wujubi al-waw fi ar-radd ala ahli al-islam. Kama wannan fadakarwa ce akan cewa idan musulmai ne suka yi maka sallama, wajibi ne ka hada da wawun na isti'nafi wajen mayar da sallama. Fa innal wawu fi misli hadha al-kalam taqtadi taqrir al-awwal wa ithbat al-thani. Wato idan ka sanya wawu a irin wannan wajen, tana nuni zuwa ga tabbatar da cewa na ji abin da ka faɗa kuma ga amsa ta, ina tabbatar da amsar gaisuwa. Fa idza umira bil wawu fi raddi ala ahli kitabi alladhina yaquluna assalamu alaikum, idan ya zama a wajen wato ya ce fi misli haka kalami taqtadi taqrir al-awwal, tana tabbatar da wato na farkon shine wanda zaka ce mishi wa alayka, wa ithbatu Thani da kuma wa alaikumus salam, kowanne Sai an saka wawun nan a cikin shi. In ya zama na Ahlul kitabi an ce a haɗa musu da wa alaikum, ya ce fa idza umira bil wawi fi radd ala ahli kitabi alladhina yaquluna assalamu alaikum, masu cewa mutuwa ta tabbata a gare ku. Fa qala, ya ce idza sallama alaikum Ahlul kitabi fa qulu wa alaikum. In ya zama na anasu ma an ce a saka wa alaikum, fa dhikruha fi radd ala almuslimina aula wa ahra. Ambatan wa alaikum assalamu alaikum assalam a wajen wato na musulmai aula, shi yafi dacewa, wa ahra, shi yafi cancanta a kirdaji shi. Wa dhahabat ta'ifatun ukhra ila anna dhalika raddun sahih. Wasu kuma suka ce babu komai, wannan amsa ta yi, ba matsala, kama lau kana bil wawu, kamar yadda in babu inda wawu daidai ne, in babu wawu daidai ne. Wa nasa alaihi Shafi'i rahimahullah fi kitabihi al-kabir, a cikin al-Umm Shafi'i ya faɗi wannan. Wa ihtajja li hadha al-qawl bi qawlihi ta'ala, ya kafa hujja da ainihin wato tabbatar da wannan da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-mukrami iz dakhalu alayhi fa qalu salama qala salamun. Al-Imam Shafi'i ya kafa hujja da wannan cewa kaga bai ce wa salamun, ai salamun alaikum la budda min hada.
Na'am.
Sai ce Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya ce ka ba su labari, shin labari ya zo maka na bakin Annabi Ibrahim, bakin nan masu daraja, mala'iku da suka zo wurin shi? Iz dakhalu alaihi, da suka shigo inda yake, fa qalu salama, suka ce da shi aminci ya tabbata gare ka. Qala salama, ya ce kuma aminci ya tabbata gare ku, ai salamun alaikum. Walakin hasuna al-harf fi radd li ajli al-hazf al-ibtida'i. Yace amma wannan za a iya karɓa saboda a nasu su ma babu wawu, haka babu laifi a wajen amsawa ma in ba a saka wawu. Wa tajju bima fi sahihaini an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, suka sake kafa hujja da abin da ke cikin Bukhari da Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa khalaqallahu Adama tuluhu 60 dhira'an, falamma khalaqahu qala lahu idhhab fasallim ala ulaika an-nafari min al-mala'ika. Allah ya halicci annabi Adam tsawon shi zira'i 60. Da ya gama halittarsa sai ce mishi je kai sallama ga waɗancan taron mala'iku, fasma ma yuhayyunaka bihi, ma yuhayyunaka, ka ji me za su gaishe ka da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyati. Abinda suka faɗa shine sallamarka da kai da al'umma zuriyar da ke bayan ka. Fa qala assalamu alaikum, fa qalu, sai suka ce da shi assalamu alayka wa rahmatullahi, fazadu wa rahmatullah, suka kara mashi lafazin wa rahmatullah. Faqad akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi tahiyyatuhu wa tahiyyatu dhurriyyatihi. Haka manzo Allah ya ba da labarin cewa wannan ita ce gaisuwar Adamu da shi da ainihin iyalansa duk mutane ke.
Na'am.
Qalu, suka ce wa li anna al-muslima alaihi ma'murun an yuhayya al-muslima bi misli tahiyyatihi adlan. Kaga a cikin wannan babu wa alaikas salam. Kuma suka ce ɗayan hujjar shi ne saboda shi musulmi an umarce shi da ya baiwa musulmi ɗan uwan shi gaisuwa irin ta adlan, daidai da ita, wa bi ahsana minha fadlan, da kuma ƙari akan ta wajen falala. Fa idza radda alaihi bi misli salami kana kad ata bil adl. Idan ya zo da irin shi, ka ce mishi assalamu alaikum, shi ma ya ce alaikas salam, to yayi maka irin naka, yayi mithlaha. Wannan abin da suka faɗi kenan. Matsalar da saura za mu saurara a nan saboda ƙwarewar.